Assalamu alaikum. Ɗan Nijar, ina ma kowa fatan alkhairi. Ok, ni ɗan Nijar ne mazamni Europe. Kuma mu da annan Europe gaskiya mun gani yadda ƙasashe suka ci gaba kuwa. Kuma Turawa sai su ce muna da arziki. Amma dai ga wani bidiyo nan da na ga wani tsoho ya yi. Gaskiya, amma dai ku saurara ku ji.
Kinka Muhammadu Isu, irin jagorancin da yi akwai abin koyi wallahi. Wallahi kana da abin koyi a cikin jagorancin da Muhammadu Isu a cikin ƙasar nan ta Nijar. Ka ja ragama ta mulkin ƙasar nan irin yadda ya ja ta da taimakon Allah da neman shawarwari daga bakunan mutane na kirki na gari wanda za su baka shawara a cikin ainihin yadda tsarin mulkin ka zai tafiya cikin tsanaki, cikin haske da walwala da ɗaukaka da hikima, har a kai lokacin da in Allah ya kaddara za ka kai ma wannan shekaru guda 10, kai manda ta farko, kai ta biyu, ka jaye in kana son rayuwa, kuma shi kuma wani shishigo. Kaga wannan shine rayuwa. A ina fata.
To, yanzu ɗan Nijar, ni tambaya ta a gare ka ne zan yi. Kun dai ji da ya ce ko? Ya ce yana son mulkin Muhammadu Isufu ya yi, amma shi Bazoum ya koyi da Muhammadu Isufu. Kun ji haka ya ce ko? To, ɗan Nijar, tambaya ta a gare ka shine ka gai gaskiya, ba zancen wai kai tarayya kake ko Rahama ko menene kake ko menene, ba wannan zance. Eh, ka gai gaskiya an ka ce. Yanzu kai ɗan Nijar kake, mai kishin Nijar kake ko? Dan Allah, yadda Muhammadu Isufu ya mulkin ga, yadda Nijar ta koma haka, kai kana addu'a Bazoum ya zo ya yi koyi da irin shi? Tambaya ta a gare ka shine ka tunani ka ba kanka amsa. Kai kana addu'a yadda Muhammadu Isufu ya mulki haka, Bazoum ya zo ya yi haka nan? A gani baka addu'a inda ya kai mai kishin Nijar ne. Baka addu'a. To ka gani, amma dan shi na aka ce in ka ga wani tahiya ɗaya na ake yi. Wallahi, ka diba wanga lattizo ne ga magana. Ya shiga manyan riguna, ya samu salon ya zama yana ga irin wagga magana. Ko mu da ai yara da yara ƙanƙana haka, ba mu ga irin wagga magana da yake gai. To, mu daga addu'ar Bazoum ya zaka ya ƙasar ga, har ta zamanto ta koma a ce a zo ai koyi da Nijar. Yau wai kai na gaitawa wai ka ce wai a zo ai koyi da mulkin Muhammadu Isufu. Ka ga na ɗai, ba shari'a ta gaskiya, ko? Ba ruwa, ko? Ba wuta, ko? Ba hanya, ko? Ba ekwal, ko? Ba likita, ko? Ba biyan ma'aikata, ko? Duka ba, ba, ba ce. To, ta yaya za ka tawa mutumin kuma ka ce ai koyi da shi? Menene yayi da za a koyi da shi? Eh, menene yayi? Dan shi na ake cewa mutane in za ka ga yin magana, ka tsaya kai tunani, ka san magana da za ka yi. In ba ka san magana za ka yi ba, sai ka yi shiru, shi ma jari ne an ka ce. Da ba a san asalin balbela ba, sai a ce daga Saudiyya take. Ka gani, to ya za ka ca mu zo mu koyi da mutumin ga da ya sa ƙasa ga cikin wagga matsala? Mutum bai laihi ba a kame shi a liƙe. Sannan Bazoum, ka gani dai kai ne shugaban ƙasa ko? To dan Allah dan Annabi, kai ƙoƙari ka sako Hamma. Ya samu shi ma ya dawo yadda kuke jin daɗi tare da matanku, ku wala tare da ɗiyanku, kuna jin daɗi. Da Allah ku sako su, su ma su zaka tare da iyalansu su ji daɗi. Tunda ba kisan kai sun kai ba. Ba kisan kai sun kai ba. Hamma dai ko yanzu magana gaskiya, ni ba ni bayan Hamma, ba ni bayan kowa. Magana gaskiya in ta zo aka ce ka faɗe ta, Hamma kun wahal da shi. Wallahi dan zuciyar shi tana da ƙarfi ne, da yanzu ya samu bugun zuciya, wallahi da yanzu ya haukace. Kaga na farko kun ka kore shi ya bar ƙasa, ya dawo nan Europe. Ana ta dibin shi walaƙaice yake, ya koma ƙasashen Afirka haka, yanzu ya koma gida kuma yanzu daga baya magana ce ya furta ta siyasa bayan wata 6 ko wata na kun ka ɗauko ta kun kai amfani da ita kuka kame shi kuka liƙe. Ko? To, alhalin kuma ta Hamma mai sauƙi ce. Me yasa an ce mai sauƙi? Yanzu da wanda ya magana ta baki, da wanda ya ɗauko bindiga ya danna mutane, ya nemi ya kashe su dan su ba shi ƙuri'a. Da Allah, da wannan da wanda ya magana, wane ne na liƙiya? Wane ne na liƙiya? Magana gaskiya. Ni ba wai zancen wani ruwa-ruwa, magana gaskiya an ka ce. Wane ne na liƙiya? Da wanda ya ɗauko bindiga da wanda ya magana, wane ne na liƙiya? Kun gani nan ba magana gaskiya. Kuma abin da za ku tunani, yau duniya ga ƙalilanci. Wallahi, Yadda kaga ka to haka baka da tuwahin nan, haka za ka tahiya. Baka da tuwahi, daga kai sai aikinka. Wallahi kuma duk abin da ka san ka cuci mutum, wallahi gobe kiyama sai an to ga ka ga mutumin nan. Ai muku Allah baya zalunci, baya zaluntar mutum. Wallahi baya zaluntar mutum. In ka san ka cuci mutum, ga shi nan tsaye, ai muku shari'a. Amma nan duniya an ka ƙarfin mutum, duk abin da ka ga dama, an kai ba mai imani ga zuciyarka ne ba, kai tawakkali da ranar lahira ba, sai kai ta cutar mutane. Amma an kai imani da ranar lahira, wallahi ko an ce ka cuci mutum, ka sa mutum cikin wani yanayi, wallahi ba ka sa shi. Wallahi ba za ka sa shi ba. To sannan dan Allah dan annabi, ina roƙon 'yan Nijar su tashi da addu'a. Wallahi su tashi da addu'a Bazoum ya yi ma ƙasa aiki. Wallahi. Don wallahi in ba wannan ba. Sannan ina ɗan tsokaci kaɗan ni.